Hal bainakum wa bainahu aya ta'rifunahu? Yanzu tsakaninku da Allah, idan kun ga wata alama na Allah ne na gaske, za ku iya gane Allah? Kuna jin sunna fa? Bai na sai su ce eh, idan Allah ya zo za mu gane shi a saƙo ta hanyar ƙaurinsa, da ya ɗaga ƙaurinsa za mu gane Allah ne. Wai shi ne yau mai kushafu an saƙi, ranar da Allah zai yaya ƙaurinsa. La ilaha illallah. Ina larabcin, ina sarfu, ina nahau, ina balagar? Ka ballage kana wa mutane shirme a duniya. Hadisi fa na gaya muku ya fi shafin Qur'ani 4. To bari ku ji abin da Jawahirul Ma'ani ya faɗa. Aka ce Shehu Tijjani sai ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, kafin ni da kake kallo na wanda ba kowa ba, ka san dai Shehu Tijjani kowa ne. A shafi 118 a cikin Jawahirul Ma'ani sai Shehu Tijjani cewa ma'ana hazal hadisi, ma'anar wannan hadisin, annahu tajalla lahum subhanahu wa ta'ala min wara'il hijabi. Yace kai, idan ma Allah nan ya bayyana to ta bayan hijabi ne, ba a ganin Allah, balle kware muku ƙwari ku gani. Sai ce wallam ya kashif bihim sarihan, ce Allah ba zai yi ya yaye muku siffarsa ba a zahiri ƙarar ku gani. In ji ba Shehu Tijjani, ba in ji ni ba. Ka ji bayani na hankali daga shehu, sai dai ka zagai kawai bisa jahilci. Sai ce ba yadda za a yi a ce sun ji maganar Allah saboda faɗin Allah ta'ala, ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijabin, in ji shehu. Shehu ya zo da bayani na gaskiya. Amma bakar ku manta fa ya bakare ta Bukari kenan. To ya ce fa'amatul muminina li jahalihim, amma ga magarin masu imani saboda jahilcinsu fi martabatihi zannan minhum innahu la yukallimuhum illa iza yubdi. Suka ce saboda jahilcin wasu muminan da ba san Allah ba, zatansu Allah ba zai magana ba sai ya fito fili sannan, in ji shehu. Shi yasa na gaya muku Shehu Tijjani ba ya fi Buhari ilimi, wallahi bai shi ilimi. Yanzu wannan magana ta Shehu Tijjani za ta turu? To mu kaji inda muke, ba ma kallon shehu, ba ma kallon Bukari. Me aka faɗa? Shehu ya faɗi gaskiya a nan, muna tare da shi. Babu ɗan da zai zo ranar kiyama Allah ya fito wai ya ce ni ne Allah, ku ce ba ku yadda ba, ya koma ya sake shiga, ya fito ku ce ba ku yadda ba, ya ce to ya za ku gane ni? Wai yaya ƙaurinka sannan mu gane. Rawahul Bukari. To na baka lafiya. In dai ka gama jami'a ka rubuta wa mutane littafi yau mai ku shafa an saƙin da Allah, wai ina Allah ma a cikin ayi? Ina Allah ma da za a ce ƙwaurin na Allah ne? Kalmar kashafu, kashafu. To Allah dai ka yafe mu wannan aya, gaskiya ba zan fasara maka ita ba tukunna, sai ka zo ka tabbatar mun ƙwaurin take faɗa, sai ka tabbatar da ƙwaurin Allah. To wai ba mutum ne kenan abin da yake da ƙwauri. Ka ji Allah a wajen wata sunnai. Ka kalli ayan nan fa, yauma, ka tuna da yinin da yukushafu, za a tono a yaye an saƙin sirrin duk wani wanda za a raka, wasiƙan lazina kafaru. Duk abin da ka ɓoye za a yaye sirrin wanda za a raka jahannama. Me yasa? Wai da auna me? A duniya ana gayyata su zuwa sallah, sun ce ma ba su ga raka'o'i ba. Fala yuna, saboda haka su ba su da dama, ba su da lokaci, ba su da iko. Wasu kenan wanda ya ga raka kuma yana yi ba Allah ne ya sa shi ba, wanda kuma shi ba da iko, ba da dama, harkoki sun mai yawa, baya yi. Allah shine ƙwaurin Allah. Saƙin ba ismul fa'ili ba ne. To shi dan Allah dan annabi kai mana tutiya da larabci wanda fasara ƙur'anin ma idan muka duba a nan gurin bai ma iya ta ba, wala bai iya ta ba.
Kuma banda ma canje-canjen ayoyin Ƙur'ani da aka yi a ciki, ga sunan tun daga izu na ɗaya za ka ga ce ƙira'a ga yadda ta ce, an canza kalma, yana nan rubdugu a ciki. Allah ce khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. Rannan da Allah baka ji magana ba har yanzu. Khashi'atan absaruhum suwaye? Wanda aka tono abin da ke ɓoye, idanunsu ya shiga ƙasƙanci, tarhaquhum zilla, wulaƙanci ya mamaye su. Ba an tono balli ba saboda mai wakanu waƙad kanu yud'auna ila sujudi, an maimaita ana gayyata su zuwa su yi wa Allah sujada, salimuna, suna lafiya kalau. Su ne wala yatuna salata illa hum kusali. Sai Allah ya ce to ba ruwanka da yi musu hukunci, banni in nawa aikin.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am kaji Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu, Allah mun bakka da su, mu gama wa'azin ka ƙaryata. Allah ya ce to kar in ji ka zage su, banni da su. Ka san barin nan fa abin da zai biyo ba mai kyau ba ne. Wa man yukazzibu bi hadzal hadisi, wannan zancen da Allah yake yi, ka banni da mai ƙaryata shi. Sanastadrijuhum, zan musu lumbu-lumbu su ta ganin duniya kamar da su ake yi. Jiya tsiya, shekaran jiya tsiya, tsiyan yau ta fita jiya, ta gobe da aka shirya ta fita yau. Allah ya ce ka banni da su kawai. Sanastadrijuhum, zan musu lumbu-lumbu in danƙe su min haythu la ya'lamuna, ta inda ba san danƙarta nan za ta zo ba. Wa umli lahum, ina yi musu mai jinkiri ne kawai. Ai sanda mai ɓanna ke ɓanna yake jin cewa ma kamar da shi Allah ke yi, jahilci ke ɗaukarsa. Jira ɗan lokaci. Wata aya ma ta ce amhilhum ruwaidan famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Yace idan na ce ɗan jira ni jim kaɗan, ba daɗewa zan ba. To Allah ma ba daɗewa zai ba, zai yi aiki. Kar ka damu da laifin mai laifi, yi masa wa'azi ya daina. In ya ƙi daina, koma gefe ka zama ɗan kallo tsakaninsa da Allah. Inna kaidi matin. Allah ce dabara ta mai ƙarfi ce. In Allah ya kama ka wallahi. Duk.